Da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kasancewa da ku a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wacce take kawo muku shirye-shirye ga abin da ya shafi al'ada ta malam Bahaushe, musamman akan abin da ya shafi dambe na gargajiya. Kamar yau ko da yaushe da kuka sani, kai tsaye kuna tare ne da a Shamsu Shagon Niga, wanda ni na gaba fara saba gabatar da wannan shirin, wanda a yi haƙuri ga gani ina ta goge zufa, wallahi ban da lafiya, kuma ba zai yi wani kunna fanka ba saboda yanayin rayuwa. Kafin na je cikin shirin ɗin gurungum dai, lalle sai na jinjina ga wasu bayan Allah kamar a Alhaji Yahya Baban Yara Sokoto, Alhaji Ali Mai Zina da Gwagwalada, Alhaji a Sani Jaman Sokoto, haka zalika Mamman Bashir Ɗanliti, a shugaban a gidan damben a jihar Kano, haka zalika da dukkanin wanda ke ba da gudunmawa, wanda na san shi ko ban san shi ba, da aka wannan al'adar ce da dukkanin wani mutum da ke faɗin duniya, kuma saman mutanen Kano gaba ɗaya. Yanayi ne na bana jin daɗi, amma dai ya kamata na gabatar da wannan shirin tunda alhamdulillah na samu sauƙi. Shirin shine dangane da dambe wanda aka gudanar na final na masarauta a cikin garin Kano, wanda an yi shi ne a ranar Lahadi shekaran jiya kenan, 23 ga watan 8 miladiya 2026, tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara, inda Dogon Dogo Mai Takwasara ya bige a Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda shine yanzu a sabon sarkin dambe. Kuma yana haka zalika shi ma Alasan yana matsayin dan galadima, wanda mutane tambayoyi sun sha yawa da kuma neman bayani akan wannan, wanda kuma ni dai abinda ma zan faɗa gaskiya ba abinda mutane suke tunani ba ne ba. Dalili ko saboda a ita a rayuwa komai za ka yi ya kamata ka rinka kwatantawa. Idan dai har ka san cewa tsakaninka da Allah kake magana ka, ba dan kana yi don cin zarafin wani ba, ko kuma a nawa ne ya yi ba daidai ba sai na gyara shi, to wannan babu adalci a cikin wannan rayuwar. Crisis dangane da wannan damben sarautar daman kaga dole za a samu. Dalili ko saboda jarumi biyu ne suka yi, kuma kowane jarumin ɓangaren shi na da buƙata. A kafin in je ko ina, a da idan mutum ya zo ya magana a kan Shagon Niga ko wani, yayin da ka tanka mai, mutane waɗanda ke bibiya za su gaya ma cewa ka daina tanka ma wani. Bai kamata ma in mutum ya ma magana ka tanka mai ba, wanda kuma yan kallo kuka jira da dina musamman ni dai da wannan da, amma kuma sai gashi jiya na ga sai a yanko bidiyo kuma sai a tura wa mutum cewa ai wane ya ce kaza game da kai, bai kamata ba. To yanzu kaga wanda ka ce baka son yayi magana akan wani, idan ka ji wani ya magana, in ka turo mai bidiyon, kaga ai ba ai komai ba, tunda kamata ma ya ce duk ta hanyar da za a yi abin ya maji a magana ba za ta je a kunnen mutum ba. A kai an turo min, amma wallahi tallahi ban tsaya ma na kalle shi gaba ɗaya ba, duba da yanayin cewa dukkanin wanda da ya magana ka tsaya ka gama waye ke maganar ka iya tanka mai. Da haka da Allah da wani in yana maganganun shi a yi sharing ya kai gawa ne, ba na da buƙata. Kai yadda dai ni nake, idan na yi nan ba wanda nake gaya maka sharing ya kai gaba ne, saboda me? Da ya gani da kai ya gani uwarsa ɗaya ubansa ɗaya ni a wurina. A damben sarauta na san da mutane kamar a suna a irin wasu cin hayyar murna ake, wasu kuma ɓacin rai da kuma wannan guda abun guda biyu dama sai an same su, daman dole ne. Amma menene a wannan shirin da dukkanin maganar da zan yi, ina so mutane su iya fahimta wannan magana ce tsakanin ni dai da a supporters, da supporters kawai ma zan ce kai, saboda su shugabannin Jamus ai sun riga sun yanke hukuncin da ai dukkanin wani dattijo na duniya shi zai yi. Na ba Alasa haƙuri cewa kaddara ce ta zo ma, Allah bai kaddar kai zaka ci dandan nan ba, kai haƙuri. Sun yanke. To no need of ma mutum ka zo ka yi ma wata magana, saboda ai ba zai ma yiwu ba. Iyaka yan kallo supporters kenan na Jamus su nake so na miƙa wannan sako gare su. Duk lokacin da aka ce ana musamman wasa, musamman ta gasa, jama'a ku iya fahimta akwai ka'idodi waɗanda Yan kallo kuke lalata lamarin wani lokaci kenan fa, amma wani lokacin kuke lalata lamarin a zo ko da a ce ma akwai abin mai gaskiya, abin sai ya zo bai je yadda ya kamata ba. Abin da ke magana shine, idan aka zo ana wannan wasar, wanda yake da haƙƙi akan magana akan wasa wannan banda referee shine coach wanda yana bayan, yana nan kusa da wurin. Idan har yana da kishirwa cewa ba a kyauta ma wane ba, to shi ya kamata ya zo sai ya magana. Na biyu kuma, shi dan wasan idan yana da complain, shi sai ya complain. To amma banda wa'annan, kawai in dan kallo ne sai ka kwantar da hankalinka ka jira, dole dole a zo a ɗauki mataki, abin sai ya fi. Amma duk lokacin da za a yi tawo, kai kana ihu, kuma kai dan kallo ka san da cewa ba tsayawa za a yi a ce umarnin ka za a bi ba a yi kaza. To kaga ashe in ma wani ɓangaren shi ke hawa dan nan misali ya cutu. Ba ina magana akan damben sarauta ne ba, complete dambe ma. Wannan damben sarauta din da aka yi a daga saka shi zuwa lamarin nashi, ni ba bai kamata su ma amsar ta fito ga bakina ba. Dalili kamar yadda na ce, saboda yin shi a yadda nake bayani ɗin nan, ina kyautata zai fi ba kowa a sauƙin fahimta ga abin da ke suna ya bayani a kai. Amma iyaka akwai abu ƙwara biyu wanda zan faɗa sai mu ce a can. Na farko shine, a idan aka bige Alasan murna ake, idan Alasan ya bige murna ake. Me ya kawo wannan? Rago ne? A jarumi ne, jarumi ne. A akwai da yawa yadda kowa bige su ba a ihu. Kafin ma shi misali Dogon Dogo ya bige Alasan, Dogon Dogo ya masu Alasan kisa huɗu, duk ya bige shi, ga min kisa ɗaya wanda baka ga an celebration ba, babu jin daɗi yake. Wannan yana na rago ne? A'a. Sannan kuma wanda ya bige Alasan ɗin nan a final, shi Dogon Dogo Mai Takwasara, rago ne shi? A'a, ba rago ba ne ba. Dalili ko shine, ranar da Alasan ya bige shi nan cikin garin Kano, an yi ta celebration cewa Alasan ya bige wani jarumi, ya bige jarumi, wanda kuma kowa ya sani a dambe Alasan ba wani mutum ɗaya da zaka zo ka kalle shi ka ce mai ai wani ya fi ƙarfin Alasan shi yasa yake bige shi, ba daga wannan ba ne ba. To Dogon Dogo jarumi ne, Alasan jarumi ne. Wallahi duniya yau duk wanda aka bige cikin sa ya murna, duk wanda aka bige cikin sa an yi murna. Na biyu shine Sangon ya bige Alasan Katsina, abun alfahari wannan kisan ya zama har ya riƙa daga sunan shi Sangon a lokacin kafin ma ya bige a kanan Bello, aka fara tabbatar da lalle jarumtaka yaron nan da ake faɗi ta fara fita. Ranar da Alasan ya bige shi Kano kuma ya kai? Ka gaya mu, har ɗan jarida ranar sai da yake haƙuri wanda yake wai ai ga Sangon kai, ai lalle Sangon ya kai, ai an bige Sangon shi yasa ake iyo. Ta kai yanzu dan Allah zan tambaya, duk wanda ke bugun wa'anda Sangon ya buga, dan Allah ta yaya za a buge Sangon ba a yi murna ba? Tsakani da Allah ba, ta yaya? Saboda jarumi ne, ba rago ba. Amma shi wanda ke tambaye cewa yana ta gida da Alasan, ya fi ka ne wallahi, shi ya sanya ya fi ka. Dan kai ko an bige ka ba wani ihu za a ba, in ka shigo ga wuri ba wani ihu ake ba. Amma Dogon Dogo in ya shigo ana ihu, saboda me? An san jarumi ya zo. Sangon in ya shigo ana mur ihu, saboda an san me? An san jarumi ya shigo. To irin wayannan ma ake magana. Da haka duk cikin irin wayannan, don mutu wane ya bige wani a cikin su, kar dan Allah dan girman Allah bige wanda aka ma Alasan, dan Allah dan girman Allah kar ta bata ma Jamus rai. Dalili shine, ba zan ce kar ta bata rai ba, dole dole ta bata rai. Game da issue na Alasan, ni kowa san na yi bakin jini ba kaɗan ba kan shi. An yi min kamar yadda na faɗa jiya, an yi min zagi, billahi la ilaha illa ya 100,000. Wallahi wa'anda ake turo min din in kana bani aljanna ba zai iya zauna ma ko kwata kwata sai in ce zan karanta ko kuma bidiyon da ake turowa. A dukkan mai son Alasan ya yi bakin cikin wannan abin da ya faru. Amma ne ba fara goyi bige Alasan ba, jarumi ne, ko in ce sarki na dambe shi ne bige Alasan. Alasan dan Galadima ne. Kai ne ka taba yi kirin kake tafi da an gida da Alasan, an bige Alasan a sannan ya buga final. Kai ko fes ko dambe ɗaya baka buga ba na sarautan ma, ya fi ka. Baka taba jin Alasan Dogon Dogo ai ba na gaba. Kisan da aka ma Alasan a wannan final da damben sarauta, a kisan ba ma kamata a ce, wallahi akwai ɓacin rai ba, akwai ɓacin rai, ranta ya ɓaci akan hakan. Saboda ne? Saboda ita ma Kai ka ji ranar da Alhaji su Alhaji Almai Zinar suka ba da kyauta ga Alasan da na watsa, akwai matan da na ji wata baiwa Allah wadda tana son Alasan sosai, amma waɗanda ke tare da ita, waɗanda na suna ihu suna jin daɗi akan kyaututtuka da aka ma Alasan, wallahi sai da kai na ɗaure. To me a ciki? Dan haka duk ɗan Jamus ya sani, wallahi jarumi aka bige, shi yasa ake ihu. Har yau Alasan da shekara 5 Alasan zai iya cin sarautar dambe. Yana da ƙarfi, yana da ƙurce shi, yana da lafiya. Kai balma kai ku tsaya, abinda ma ke magana, bari mu je magani dai, ai gani ya kori jima. Tun ranar ko a bakin gate ka zo wurin shigowa, duba da yanayi na cincirindon mutane da ke shiga wurin ku don nuna ƙauna da kuma zafi na wannan match ɗin, duba da cewa jarumai guda biyu ne waɗanda za ka iya cewa masu lokaci, wanda ba dukkanin taro ma, ba dukkanin wani taro kake ganin irin wannan cincirindon al'umma da suka taru a wannan ranar dan ganin wannan final ɗin da aka buga tsakanin shi a Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda shi da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda a wannan na tabbatar da cewa tabbas tabbas wannan abin da za a yi a mutane, dukkanin wani mutum da ka gani nan fa ya zo ya cire ma kansa ƙiya ido ne. Yanzu ka duba mutane ne fanan da ƙyar aka samu aka fita da Alasan, aka shiga da Alasan inda zai zo. Me wannan lamari ne wanda kai ka san cewa mutum wallahi ko ba ka yi ma Allah ka san daga gaba yayi gaba. Saboda me? Saboda a dukkanin wanda ke zai iya misali jin take cikin irin wannan abun, ina mai tabbatar ma cewa lalle ku da ƙarshe bakin ciki sai sanadiyar ka. Me hujja? Saboda abu wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya tsara, babu wanda ya isa ya canja shi ko shi waye. Dukkanin wani abu. Sannan in kana kallon ɗan dambenka cewa kila wani Shagon Diga na hasada da shi, to ka fara tunawa cewa in ma hasada ce, ai abin ƙwarai ake ma hasada. Idan dai aka tabbatar da jaruminka abin ƙwarai ne, kake tunanin wannan mai hasada, ai bai ma kamata ka kawo ku mutum ga lissafi ba. Wannan Ramadan ne ba uban faɗa na Autan Ɗan Bunza. Ku duba yanayin Ramadan, wanda dukkanin mai kallo ya sani Ramadan ba nan bai yake ba, amma ku duba yanayin yadda aka shiga da shi a cikin wannan wuraren, wanda daga shi Alasan ɗin har Ramadan ɗin fa, kar ku manta dukkanin wanda wani supporter na Jamus, dukkanin waɗannan matasan fa masu wannan farin jinin dukkanin su a 'yan Jamus ne. Foto na gaba da za ku gani wani abu ne dukkanin wanda zai gani ya ga Roget yaron Mamman nan a zaune, wanda coach ne. Haka zalika idan ka je gefe ɗaya ga Sanin Kurna nan, wayanda wayannan su ne a ke da hakkin da idan yau aka ce ana da jayayya akan wani abu, to da ɗan wasa da su ke da damar da mutum zai iya zuwa ya ɗaya daga cikinsu ya je ya yi bayani. An zo an yi abu an kammala, misali babu wanda cikinsu ya je bayani. Kuma ni ban taɓa cewa fa wani ga dukkanin mai bibiyar shirin Shamsu Shagon Niga, ban taɓa buɗe baki ko da akan kuskure a wannan lokaci na ce ga wanda ke sarkin dambe ba, ai wane zai ci. Ban taɓa ba, saboda me? Na san ni dai ba na san ban sani ba. A koyaushe me nake faɗa? Abu ɗaya ne nake faɗa, wanda kamar yadda ko da yaushe nake cewa gani ya kori ji. A dukkan mai adalci fa ya san da a wannan wanda zan saka magana ta ɗin ne. Misali a dukkanin a shirye-shiryen da nake yi wanda suna zuwa, ba abu ne ɓoyayye ba, ba a cikin ɗaki na shike shiga na ba, ga abin da nake faɗa ko da yaushe. Wanda akwai bawa Allah da ya ce min zai ga halin da suwana za su kasance. Ni Shamsu Shagon Niga, a yanzu ni dai magana ta kwara ɗaya ce. Lamari na yawar duniya da ka gan shi, mu da 'yan adam ne, Allah Subhanahu Wataala shi yayi musamman. Saboda haka lamari na wasa ko ba na wasa ba, dukkanin wani abu da zai faru dama mukaddari ne daga wurin Allah. Iyaka mu ne ba mu san cewa zai faru ba. Ni dai abin da ne believing cewa dambe za a yi, dukkanin wanda Allah ba nasara shi zai yi, babu wanda ya sai canja ga abin da Allah ya tsara. Da haka supporters Gurmaɗa, Jamus, kowa ya sani, duk sonka, duk azarbaɓinka, duk wani abu da kake ji da shi ba zai taɓa sa wallahi tallahi Allah ya canja lamarin shi ba. Wanda Allah ya kaddara cewa shine sarkin dambe shine, wanda kuma Allah ya kaddara ba shi ba ne ba, wallahi alhamdu, sai ya haƙuri. Dama rayuwa haka take, samu da rashi a ko ina. Yau ana murna can a haihu, ko da zaka je can kuma kuka ake a mutuwa. A fara zuwa a buga damben, wanda dukkanin complain da mutane ke yi, wanda a Kamar zan ce nan ne inda shi Dogon Dogo ana damben misali har kan Alasan ya shiga a cikin hamatansa, wanda kuma still daga ƙarshe a dukkanin wanda zai ga ya san duka a nan daidai lokaci ya kama Alasan, wanda kuma wannan shine babban complaint ɗin da to duk mutane ke yi, wanda idan ma har akwai laifi, in dai akwai laifi, kwace-kwace suna nan, su ya kamata su tashi su yi jayayya, wanda mutane ma abin da suke dubi ma daban, wanda laifi ma kuma wani lokacin daban. Laifin da ni nake nuna mutane ma ba su fahimta ba shine a baka da damar da zaka shigo cikin wannan wurin face har sai in an yi declaring din winner, an daga hannun shi cewa ya ci. Amma Alasan na kai ƙasa, ko da hannu ba a daga ba, kocin Gurma ɗaya shigo ya rungume a Dogon Dogo. Alasan ya raɗe a haka har aka zo aka ɗaga hannu, babu wani koci na Gurmaɗa na Jamus wanda ya zo ya jayayya akan hakan. Laifin waye? Na gaya muku wayanda ke da haƙƙi. Wannan duk ɓannar ba wai tana da kyau ne ba, wannan ba ƙaramin abun baƙin ciki ne ba wannan, amma dai dukkanin wannan abin fa ya faru ne dalilin fa an bige Alasan. Ashe Alasan mai masoya ne, ashe Alasan yana da masoya. Wallahi wannan abin bai kawo kallo ba, amma dai wannan ya tabbatu ne cewa Alasan yana da masoya, wanda bayan damben ma kuma idan zaka bibiyo kaga nan farci Cirindo Alasan ne fa aka zo bayan an bige shi ne, masoya ne ta ko ina ke yi Alasan wannan abin. Dan Allah, dan darajar manzon Allah, kana da irin wannan, me matsala ka a rayuwa? To ma wai idan dai ana magana ta dambe ne, me ya taka matsalar? Ka duba ka gaba, ka duba ga dubbil adam din da ka gani nan wurin fa ya kusanci Alasan ne, ya kusa da inda Alasan yake ne ba. Wake da haka? Dukkanin wanda zai tunanin wai in wai wani na ta zuga Alasan yana ta kamba ma shi, kai ka zo a yi ma haka mana. Kowa ya ga shigowar Dogon Dogo, shi ma an mai. Idan Sangwam ne, tabbas tabbas Sangwam yana da masoya, za a iya mai. Amma duk wanda ke buɗe, wanda shi yake buɗe baki yana waɗannan maganganu cewa wai ana kamba ma Alasan, to irin wannan in baka man kamba ma shi ba, wai za ka kamba ma? Dan haka dukkan dan Allah, dan darajar manzon Allah, ko da za ka zage ni, ni dai abin da nake so ka fahimta cewa dan Allah, dan girman Allah, issue ɗin nan wallahi tallahi ba abu ne wani dan liti zai je kawai shi ya zauna ya zantar ba. Kamar yadda na gaya muku, abu ne wanda fa akwai doka. Shi ne coach ya je ya yi, coach bai yi ba, shi dan wasa misali kamar Alasan din bai tashi ya ce ban yadda ba. To don Allah, dan girman Allah, me yayi mutum zai zo kuma yayi? Komai yana da ka'ida. Magana ta gaba da zan yi, akwai a shaƙiƙin amini na shi Alasan Garko Bahagon 'yan sanda, wanda bayan an tashi akwai wani bawan Allah wanda ya tattauna da shi, wanda ba dan jarida ne ba, amma dai a tambayar da ya mai da ko wata amsa wacce a shi ai kullum Garko Goje ya ba da. Ko kai ne hasiri za a sar ka san cewa ai kullum Garko Goje ba maƙiyan Alasan Garko Bahagon 'yan sanda ba ne, babban ma masoyin shi ne, wanda sau da yawa ma ba zan manta ba, a Dogon Dogo ya bige Alasan a Maraba, sai da ya bi shi ha abin nan. Amma daga bayanin ai.
Wannan shine ake kira da Ayi Kullum Shagon Goje, wanda kowa ya sani cewa Jamus ne, ma'ana ba are kenan cikakke. Ayi Kullum, abinda muke so, abinda muke tafi da shi, ta tabbata wannan rana ta Lahadi an gabatar da wannan final wanda ake kira wasan ƙarshe na damben sarauta a jihar Kano. Kuma duka alamu sun nuna, alƙaluma sun tabbatar da cewa ta tabbatar cewa Dogon Dogo shine ya samu nasarar lashe wannan gasa mai albarka. Me kake me abin da nake so in tambaye ka, mutane na raɗe raɗin cewa kisa ne, ba kisa ba ne, ture ne, ba kuma kokawa ake ba. Ina so in ji daga gare ka.
Kisa ce, saboda kowa ya buge kowa, kowa ya kafa, kowa ya mutu, sai dan ban kuma ta koma kokowa. To an fi shi tsayi, garin ya zare ya fita, gwiwa shi a mace yake kuma ba ƙarfin jikin shi, ko ba gaskiya?
Idan na fahimce ka, ka ce already tun kan ya je ƙasa ya mutu.
A daman gaskiya a already.
Ok, tun kan ya je ƙasa ya mutu.
Zo kan shi za a buge shi.
Ina so in na fahimce ka, kifaci ce ta riƙe shi a tsaye kenan.
Ba ai da faɗi ce ba zai faɗi. Gaskiya ne.
Wasu na cewa ture ne, an ture shi, ba kisa ba ne, za a je ba za a dawo. To muka magoya ba wanda suke ƙasashen waje da wasu gari.
Abin da nake son ka gane, dan ban kowa ya mutu, Kowa ya mutu tsakanin su, sai dan ban kuma ta koma kokowa.
Kowa ya mutu.
Ka gane? To an fi Alasan tsayi, garin zarewa ya zare ya fita. Ka san gurin zarewa dole sai ya duka ya ce.
Garin zarewa ne. Masu sauraron mu na ƙasashen waje, kuna ji yadda take kayawa a jihar Kano yanzu. Wannan shine tabbaci daga bakin
A yi kullun garkuwar gudu. Muna godiya. Mu ne gida.
A lokacin da ai kullum ma ke wannan bayanin, kai dai da ganin huska ai kullum ka san yana cikin damuwa, amma mai bayani wanda yake misali za a ce na gaskiya ne shi ai kullum yake a daidai wannan lokacin, wanda ko kai waye ka san ƙarya kake ka kalli ai kullum garkuwar Goje ka kira shi da ba masoyi ne na Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ba. Kamar yadda na ce, Dogon Dogo ya bige shi a Maraba, ai kullun ya bar har Maraba ya bi Dogon Dogo har Lagos gidan Aminu Kaura Goje, wanda kowa ya san da wannan, kuma sai da ya tabbatar da cewa fashi abin da ya kawo shi fansa abokin shi ya je ɗauka. Ya yi wannan bayanin. Sannan jiya an haɗe a cikin gidan damben Kano, kuma ga abin da ya faru. Alasan yaron kirki ne. Dukkanin wannan abin da aka yi, kai dai ba kalli huska Alasan ka ce ga bakin ciki ba. Wannan fama jinjina ne yake ga Dogon Dogo, shine sarki wanda sai da ma ya nuna zagayen abin nan ga kanshi, da ya gama ya ɗaga hannun shi sama kuma ya roƙi Allah Ubangiji shi ma ya bashi. Allah Ubangiji ya baka alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya sa ka zama sarkai ne sarkin dambe na gaba, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamawa, ga wani abu still wanda zan kawo muku wanda na san za ku iya tunawa da wannan. Kafin nan Jamus fa sun ci wannan sarautar masu biyu. Jamus ba takaici ne da su ba, saboda Jamus a kuna da jarumai. Me yasa na ce haka? Ga bidiyo biyu da zan saka a halin yanzu, wanda insha Allah ni dai ina da tabbacin dukkanin dan Jamus wanda in dai dan Jamus ne na zahiri zai yi ma Alasan addu'a ne, kuma na tabbatar da abin da zai gani yanzu din sai ya faranta mai rai fiye da yadda kowa yake tunani. Me nake nufi? Final na damben sarauta wanda idan ba za ku manta ba an yi shi ne da Ali Kanan Bello Dogo Mai Takwasara, wanda wannan damben sai da ya kai rawun ma na ƙarshe har an ce ma a zo da masu naɗawa, kuma an yi ma Ali Kanan Bello jina-jina a daidai lokacin. Allah da yake shine mai kowa mai komi, mai yadda ya so a lokacin da ya so ga wanda ya so, ko ana so ko ba a so. Allah Ubangiji ya tabbatar da Ali Kanan Bello shine sarki wanda ga abin.
Banda wannan fa, still ya bigi Dogo Mai Takwasara a final shekara 2 ne da suka wuce. A shekarar ta wuce, Ali Kanin Bello ya yi dambe da a Dogon Dogo Mai Takwasara ɗin wanda ya ci a yanzu, shekarar da ta wuce, inda shi ya bige shi, wanda wani abin ya zo da wanda Allah ke nuna cewa shi ne Allah. Me wannan abin da ke magana? Sai da Ali ya bige shi, ba a ba da kisa ba, yayin da aka dawo kuma Allah ya sake bawa Ali nasara ya bige shi. Yanzu shi kuma ya zo ya ci a sarautar dambe, yau shine sarkin dambe. Dan Jamus, ka sassauta zuciyarka, alfarman manzan Allah, kana da jaruman da ba wai final na dambe ba, komai za su kawo ma. Alasan, alfarman Annabi Muhammad, shekara mai zuwa zai iya zama sarkin dambe, zai iya zama sarkin dambe. Ga damben nan dai kamar yadda na ce har yanzu din.
Babi Ali, Babi. Babi Ali, Babi. Yawa. Karɓi laushi, karɓa. Karɓi laushi Ali.
Ba amma abu bai ragu ba. Ali Kanin Bello ya riƙe shi. Ya zama sarki. Ali Kanin Bello.
Wannan duk aikin waye? Na Allah ne. Don haka dukkanin wani supporter na Jamus, ini dai ina fata gare shi, kuma ina kyauta zaton cewa insha Allahu zai mai da hankalinsa wurin yima a dukkanin wanda yake so addu'a cewa shi ma idan yana da rabo Allah ya sa ya ci. Alasan, ko ganin da kai mai a cikin gidan damben a Kano na jiya din da suka haɗe da shi sarkin dambe Dogon Dogo, za ka ga cewa Alasan ba wai bakin ciki ne da rashin godiya Allah a fuskaci ba. A daidai wannan lokacin kowa yana gani. Ba da jimawa da gama damben ba ma, idan ba za ku iya manta ba, na saka muku bidiyo wanda ana gama damben su Alhaji Ali Mai Zinari suka je suka yi mai kyaututtuka, wanda a cikin bayanin da dukkanin suke yi shine Alasan yaro ne, yaron kirki. Wanda a haka ma Alhaji Ali Mai Zinari jiya na art program wanda ya bayanin cewa inda dai har dan Jamus ya ci dambe na sarauta na mai zuwa, ya yi mai alkawali na kyauta wacce ba a taɓa ba wani ɗan dambe ba a tarihin duniya. Ku sani an ba wani gida, mota, a yi ma wani aure. To wadda Alhaji Ali Mai Zinari zai ba da tafi wannan. Sannan Alasan daga ƙarshe babu wanda ya masoyan shi a duniyar dambe a daidai wannan lokacin. Fatan alkhairi ga dukkaninsu. Mamman Bashar Ɗin ya ce za a sake a sabon naɗi. Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, alfarman manzan Allah. Alhaji Ali Mai Zinari, Alhaji Yayya baban yara, da dukkanin wani masoyan Alasan na duniya, ina ba su haƙuri da a karɓi ƙaddara ga yadda abin da Allah Subhanahu wata'ala ya kawo. Wannan fa idan ba za ku manta ba, gidan damben Sokoto ne zuwan Alasan na ƙarshe, wanda ko ɗan siyasa ko sarki ko ba kowa ke samun irin wannan abin da Alasan ya samu ba. Wanda a nan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina ma kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace duniyar lahira. Allah ya bawa Alasan da dukkanin wani masoyan Alasan a haƙuri na faɗin duniya, a yadda da ƙaddara, a barwa Allah ikonsa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan jinjina ne da kuma a sadaukarwa ga dukkanin wani masoyan Alasan na faɗin duniya, har ma dai da shi a wato malam aljanin a Alasan ɗin kenan, wanda ni dai Shamsu Shagon Diga da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.